A bidiyon baya mun ga yadda tsadar aure take ɗora al'umma nauyi. Yau kuma bari mu ga abin da sauƙi zai kawo. Idan aka sauƙaƙa aure, al'umma za ta samu sauƙin rayuwa. Matasa ba za su tsorata ba. Haram za ta rasa kasuwa. Aure ba wasan kwaikwayo ba ne. Aure amana ce ta rayuwa. Idan aka sauƙaƙa aure, iyalai za su koma shawara maimakon gasa. Babu hayaniya, babu alfahari, babu nuna isa. Sai fahimta, sai haɗin kai, sai albarka. Idan aka sauƙaƙa aure, ma'aurata za su fara rayuwa ba tare da bashi ba, za su fara ba da nauyi ba, za su fara da nutsuwa, za su fara da addu'a, za su fara da ƙauna. Sauƙin aure zai kawo yawaitar aure, yawaitar aure zai kawo kariya ga al'umma. Idan halal ta zama mai sauƙi, haram za ta rasa kasuwa. Mu sauƙaƙa aure domin mu sauƙaƙa rayuwa. Biki rana ɗaya ne, rayuwar aure tsawon rai ce. Ba riƙe matar ne wahala ba, tsadar auren shine garari. Zaɓinmu yau shine makomar al'ummarmu gobe. Idan kana da sauƙin aure shine mafita, rubuta "sauƙaƙa aure" a comment. Ka danna like sannan ka tura wasu.